Alhamdulillah, salatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa man wala. اللهم علمنا ما ينفعنا وانفعنا بما علمتنا وزدنا علما نافعا يا رب العالمين. اللهم اجعل أعمالنا كلها صالحة واجعلها لوجهك خالصة ولا تجعل لأحد غيرك فيها شيئا. Wa masu kallo da sauraron mu a cikin wannan tasha mai albarka Africa TV 3 a shirin mu na Mu Taru Mu Gyara, wanda cibiyar Nasiha ta ɗauki nauyin kawo muna, ina muna sallama irin ta addinin Musulunci: assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. A cikin da karatun littafin mu na Riyadul Muhtasibin, wato don sayin masu umarni da kyakkyawa aiki su yi hani daga mummuna. Yau za mu karanta hadisi na 18 daga cikin hadisai 40 wanda manzo Allah sallallahu alaihi wa sallam ya yi ihtisabi, ya yi umarni da kyakkyawan aiki ko ya hani daga mummunan aiki da ya faru a sha'anin wato sallah ko kuma sha'anin alwala. Kamar yadda muka sani, alwala ita ce mabuɗin sallah, alwudu'u aw tahuru miftahu salah. To don haka dole a bata muhimmanci domin muhimmancin abin da take ɗamfare da shi, wato sallah. Domin sallah bayan shahadatain, bayan tabbatar da tauhidi, ita ce ibada tafi komai girma da daraja a wajen Allah subhanahu ta'ala, kuma ita ce ginshiƙin addini. Don haka dole mai wato ihtisabi, mai ba da umarni da kuma hani daga mummuna, ya yi ƙoƙari ya ga cewa ya ba ta muhimmanci a wajen lurarsa. Sau da yawa mukan wuce da mutum alwalan shi bai iya alwala ba, ko mu shiga masallaci a gefen wani yana sallah, ko ya tashi biyan sallah, ko kuma a'a ya shigo na an gama sallah, kaga sallan tashi da yake yi bata dace ba, bata yi daidai da koyarwar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ba. Ya bar farillai da dama, baya natsuwa a cikin sallan shi, baya daidaito. Haka a wajen alwala yana barin lum'a, bai iya wankewa ba, yana ɗaukan hannu daga ko'in hannu a maimakon daga ainihin yatsu wajen wanke hannu, ya fara daga ko'i zuwa gwiwan hannu. Duka muna ganin irin wannan, amma da yawan mu muna kallo mu wuce, ba mu tsaya mu gyara ba, bayan mu mun san cewa ga yadda Allah subhanahu ta'ala ya ce a yi wannan ibada. To manzo Allah sallallahu alaihi wasallam baya gani ya shigo ga abin da ya san cewa zai cutar da bawa, zai cutar da addinin shi, zai cutar da ibadar shi. حديث عبد الله بن عمرو بن العاص رضي الله عنه قال: تخلف عنا النبي صلى الله عليه وسلم في سفرة سافرناها، فأدركنا وقد أرهقتنا الصلاة ونحن نتوضأ، فجعلنا نمسح على أرجلنا، فنادى بأعلى صوته: ويل للأعقاب من النار. قال: مرتين أو ثلاثا. رواه البخاري ومسلم. عبد الله بن عمرو بن العاص رضي الله عنه تخلف عن النبي صلى الله عليه وسلم في سفرة سافرناها. Wata rana muna tafiya tare da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, sai muka rubuta manzon Allah baya muka yi gaba. Fa adrakna, sai manzon sallam ya riske mu, kad arhaqatna sala, mun jinkirta sallah har lokacin wata sallah za ta shigo. Don haka muna gaggawa mu yi alwala, mu yi sauri mu yi sallah kafin wata sallah wani lokaci shigo. Wa nahnu natawadda faja'alna namsahu ala arjulina, muna alwala saboda gaggawa sai mu dinga shafan kafafuwan ba tare da mun tsaya mun wanke ba yadda ya kamata. Fanada bi ala sauti, sai manzo sallam ya daga sautin shi ce: wailul lil aqabi minan nar, wailul lil aqabi minan nar, wailul lil aqabi minan nar. Wato azaba ko kuma tsoratarwa akan cewa halaka ta tabbata ga kafafuwan da wato ko kuma gabbai, gefen gabbai da ba a kula da su aka wanke su ba. Ya ce aqib ana nufin gefe na wani abu, tarafin shay, gefen wani abu. Don haka dugadugai gefe ne, yatsu gefe ne, haka a hannu wajen gwiwa, gwiwa hannu gefe ne, a yatsu ma gefe ne. Haka a wajen fuska can sama da aka umarni mutum ya wanke tun daga fitar gashi gefe ne, nan ma gefe ne, nan sassan nan guda biyu su ma gefe ne. Duk wa'annan aqab ne. So malamai suka ce ana nufin atraf, azaba ta tabbata ko halaka ta tabbata ga wato gaban da ba sa samun ruwa. Amma wannan na kafa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yake nufi. Amma hadisi ne am da yake koya mana mu kula da duk wani gefe da wani loko, mu tabbatar da ruwa ya shiga, ya kamar yadda malamai suka yi mana bayani wajen alwala. Haka sai manzon sallam ya faɗi wannan kalman cewa azaba da halaka suna ga kafafuwa da ba a wanke su da ruwa ba aka shashafa a wajen alwala. Musulmi ya faɗi wannan so biyu ko so uku yana ɗaga sautin shi.
Imam Bukhari da Muslim suka rawaito hadisin nan. Wani hadisin, kamar yadda muke gani, yana da fa'idoda. Farko, Mansur ya yi inkari a harka ta alwala, wadda muka ce ita ce mabuɗin wato sallah. Kuma inkarin nan manzo Allah sallallahu ya yi wa sahabbai ne. Don haka ba babba ba yaro, idan aka ga kuskure wanda yake ya saba wa koyarwar manzo Allah sallallahu za a tunatar akan shi. Kowa da dai yadda za a yi mashi uslubin da ya kamata a fuskance shi da shi. Don haka manzo ya ɗaga sautin shi. Wannan kenan mutum da zai hani daga mummuna aiki ya halatta ya ɗaga sauti idan buƙatuwa ta yi ta sa akwai buƙatuwar yin haka saboda nisa ko kuma yawan cincirin jama'an da suka yi, wanda sai an ɗaga sauti sannan za su ji. Kuma ɗaga sautin yana da alaƙa, yana da wato tasiri wajen mutum ya fahimci abin da ake nufi. Sannan daga cikin fa'idodin da suke cikin wannan hadisin shine dole mutum ya inkarin munkari lokacin da ya ga ya auku. Kada ka jinkirta. Ka ga munkari ya auku, amma ka jinkirta shi, ka ƙi magana a kan shi har i lokacin da lokacin shi ya wuce. Domin wannan yana sa mutum ya gano shin me kake so ka gyara mashi a maganar da aka yi jiya ɗin nan, shekaran jiya ɗin nan. So idan ka ga munkari ka halarce shi, ya kamata a lokacin ka yi inkari a kan shi alfawar, ya fi jinkirta shi. Imam Qarafi ya nakalto cewa ijma'i dole ne mutum ya haka, saboda idan ya bar wannan kenan mafsadan da ake tsoro da ɓannan da ake tsoro za ta tabbata ta aiwatu, tun da ka yi shiru ba ka yi gyara ba, kenan an bar wannan mafsadan ta faru kuma ma'asiya an bata ta auku. Muhimmancin uslubi, salo na maimaita magana, musamman ya maimaita wannan magana har sau uku, domin tana sa mutum ya ɗauki magana da muhimmanci, saƙon da kake so ka isan mashi isan mashi. Wannan alƙawarin narko da manzo sun ce wailul lil aqabi minan nar, azaba ko halaka ta tabbata ga kafafuwan da ba a shafa wanke su da ruwa, yana nuna girma na wannan zunubi. Domin zunubai, malamai suna cewa cikin abin da ke nuna zunubi babba ne, yana cikin kaba'ir, shine a faɗi wa'id, alƙawalin narko da azaba ga wanda ya yi shi. So idan aka ce wailun, azaba ko halaka ta tabbata ko ta tabbata ga kafafuwan da ba a tsayawa a wanke su a ruwa, ya nuna cewa wannan laifi yana da girma a wajen Allah subhanahu ta'ala, yana da girma a cikin shari'a. Wannan wasu daga cikin fa'idojin da muka samu a hadisin nan. Amma a mu dubi mu kanmu da rayuwarmu da 'yan uwanmu da iyayenmu da kakanninmu da mahaifanmu, mu tambayi kanmu hakikanin gaskiya cewa mun taɓa musu umarni da kyakkyawa da hannu daga mummuna akan haka alwala, kiyaye alwala, kula da alwala. Idan mun ga suna kuskure a cikin alwalan nan, mu gyara musu, mu tsaya mu ga alwalansu, mu tabbatar ta yi daidai, musamman dattijai da tsofaffi da matasa 'yan mata masu tasowa da yara maza, musamman waɗanda ba sa zuwa masallatai su ga yadda ake ibada. Mu tambaye su ko suna zuwa, shin sun san haƙiƙanin yadda ake yin alwala? Falala alwala da muhimmancin alwala a shari'a, wanda tana kankare zunubai, tana sa zunuban mutum su dinga faɗuwa kamar yadda ganyen itatuwa suke faɗuwa a lokacin wato rani. Wannan yana da muhimmanci sosai a gare mu, domin Allah subhanahu ta'ala zai tambaye mu wa'annan dangi namu, musamman waɗanda suka kusanta, musamman iyaye mata da maza da kakanni maza da mata waɗanda suke tare da mu, da matasa 'yan mata masu tashi, mu tabbatar da cewa alwalan da suke yi tana akan tafarkin da Allah subhanahu ta'ala ya faɗa, ko kawai na ga ya tashi na ga ana alwala ne ni ma na yi ba tare da na sani ba. Daga cikin abu mai muhimmanci shine sanin ita kanta muhimmancin alwalar da falalarta. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ce duk wanda ya alwala ya kyautata alwalan shi, hadisin Humran, cewa ya tashi ya raka'a biyu, bai yi yayi yayin duniya a cikin wannan raka'a biyu din bai tsaya ya nutsu ya yi sallar na raka'a biyu, an gafarta masa abin da ya gabata na zunuban shi. Da alwalan nan ne manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ji takon wato Bilal a cikin aljanna a gaban shi, wanda ya tambaye shi yake cewa duk ya samu ruwa zai yi alwala kuma zai yi nafila. Daga cikin abubuwa masu muhimmanci akan alwala shine hadisin da manzo Allah sallallahu alaihi ke cewa duk wanda ya alwala, hadisin Uqba bin Amir wanda Umar, cewa duk wanda ya alwala ya kyautata alwalan shi, Sannan ya ce ashhadu an la ilaha illallah wahdahu la sharika lahu, ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu, za a buɗe mashi ƙofofin aljanna guda takwas, ya zaɓi wanda yake so ya shiga. Wannan falala ce mai girma akan daraja alwala. Kenan abin da ke da falala irin wannan hadisi Amr ibn Abasa wanda ke cikin Sahih Muslim, cewa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce ba za ka yi alwala ba face idan ka wanke hannuwanka, zunuban da ka yi da hannuwanka sun faɗi tare da ƙarshen ɗigon ruwan da ke wanke hannu. Haka idan ka wanke fuska, haka idan ka kuskure, haka idan ka shaƙa, haka idan ka yi ƙwalƙwalan kunne har ƙafafuwa, duk zunubin da ka taka ka yi na takawa, Allah subhanahu ta'ala zai kankare maka wannan. Wannan shine muhimmanci na alwala. Kenan ya kamata mu bata muhimmanci, mu tabbatar da iyayenmu da kakanninmu sun samu wannan falala ta alwala. Ba za mu taɓa samun falalan alwala haka ba sai idan mun yi ta yanda Allah subhanahu wa ta'ala ya ba da umarni a yi ta, yanda manzon Allah sallallahu alaihi ya koyar, ya lura a yi ta. To da haka manzon Allah sallallahu a cikin wannan hadisin yayi umarni, yayi hani daga wannan laifi a cikin alwala na rashin wato tsayawa a tabbatar da alwala an yi ta yanda ya dace. Koyarwa ce gare mu gaba ɗaya, idan muka ga mutane suna kuskure a cikin alwala ko a cikin ibadu, mu tabbatar da mun tsaya mun gyara musu, domin daga lokacin kuma za su samu nasara a rayuwarsu wadda ba ta da iyaka. Wannan shine wato darasinmu na yau. Tambayar mu ta wannan sati ita ce, mun faɗi hadisai guda uku masu muhimmanci akan alwala. Hadisin da muka ce manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam ya ce mutum idan ya yi alwala, gabansa gaba ɗaya duk abin da ya yi cikin alwalan nan, zunuban da ya aikata lokacin da yake wanke hannun shi suna sauka da wannan wanke hannun, wanda muka ce hadisin Imam Muslim ya rawaito shi. A faɗi sahabin da ya rawaito wannan hadisin daga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Allah ya sa mu dace, ya yi mana jagora. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.